Har kullum ina tunani akan ina ɗan adam zai tafi. Idan da zan iya tsayar da lokaci, da na kwance ɗamara ɗita, ta yadda zan hana su cutar da kansu da sauran mutane. Idan hakan bai gamsar ba, zan ba su furanni da kuma abin sha. Idan da zan iya kawar da cututtuka da raɗaɗi, zan jiɓinci dukkanin rayuka, ta yadda za su kasance cikin tsaro da ƙoshin lafiya, ta yadda masoyansu za su daina damuwa. Idan hakan bai gamsar ba, bari na miƙa imanin hakan ga sauran jama'a. Idan da zan iya samar da hanyoyi da na shigar da cinikayya da kasuwanci yankunan tsaunuka, na sauya yanayin ƙaiƙasasshiyar ƙasa zuwa dausayi, ta yadda mazaunan wurin za su ƙara jin daɗin zamansu. Idan hakan bai gamsar ba, bari na fitar da su zuwa yankunan duniya masu faɗi. Idan da zan iya ratsa cikin lokuta da wurare, da na ziyarci mahaifar sauran wayewar kai don ganin taurari da ke haskaka mutuntaka. Idan hakan bai gamsar ba, bari na sada su da zamani na gaba domin kare mabambantan wayewar kan bil'adama. Da ina da fika-fikai, da na ziyarci sassan duniya masu faɗi domin nemo ƙarin wuraren rayuwar bil'adama. Sai dai idan na waiwayi doron duniya, sai na ga bai wadatar ba. Idan ba za mu iya kare gidanmu na yanzu ba, ta yaya za mu kare na daban yadda ya kamata? Bisa ƙaunarmu ga kowa da ƙwazon neman samun ci gaba, za mu kai ga wanzar da zaman lafiya da lumana, da gina al'umma mai makomar bai ɗaya ga dukkanin bil'adama. Mu gina al'umma mai makomar bai ɗaya ga dukkanin bil'adama.